اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci manzansa da ya isar da saƙon musulunci ga kowa da kowa.
Ku buɗe ƙofa domin duniya ta ji sautinmu.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل والله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى الله وسلم على نبيه وآله وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili mai albarka wanda ake ci gaba da bayanin nasaba da tsarkin nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda a darussanmu na baya an ji yadda salsala Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taho tun daga kan Annabi Adamu har zuwa ga Adnan, daga Adnan zuwa ga Sayyidina Abdullahi alaihi salatu wassalam, wanda insha Allah yau za mu ɗora bayani. Idan mun yi duba ga bayananmu na baya, mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Ƙuraishi ne, kuma su Ƙuraishu su ne dai wannan dangogi na gidaje guda 12 nan, wanda su kuma a cikin Ƙuraishu aka yi Banu Abdu Manafin. To su Banu Abdu Manafin su ne kusan ɗabaƙa ta biyun ƙarshe a cikin jerin ɗabaƙoƙin dangogin manzan Allah. Abdu Manafin, Allah ƙara masa yadda, ya auri Atika bintu Murra, wadda ita ce suka haifi 'ya'ya guda biyar da ita. Wa'annan 'ya'ya guda biyar ɗin su ake kira Banu Abdu Manafin. Wannan 'ya'ya su ne: akwai Abdu Shamsin, shine kakan Banu Umayya. Akwai Barratu, mace ce. Akwai Mutallib ko Muttalibi. Akwai kuma Hala, ita ma mace ce. Sai kuma Hashim, shine na biyar, shine kuma shi kuma kakan Banu Abdulmuttalibi. Allah ƙara musu yadda. Wa'annan ‘ya'ya nata guda biyar, ko kuma ‘ya'ya na Abdulmanafi guda biyar, su ake haɗewa a ce musu Banu Abdulmanafi, wanda kamar yadda muka faɗa a cikinsu aka yi Hashimu. Amma kan mu zo kan Hashimu, mu koma wancan ɗa da muka fara faɗa na gidan Abdulmanafin, shine Abdu Shamsin. Abdu Shamsin shi ya haifi Umayya, wanda ta kansa ne aka samo salsalar wannan dangi ko family ko iyalin da aka ci musu Banu Umayya. To ga yadda gidansa yake. Shi ya haifi 'ya'ya ne guda biyu, ya haifi Harbu, ya haifi Abul As. Shi Harbu shi ya haifi Abu Sufyan, Abu Sufyan ya haifi Mu'awiya, Mu'awiya ya haifi Yazid. Sannan ɗaya ɗan nasa Abdu Shamsin ko Abul As ɗan Umayya, shi kuma sai ya haifi 'ya'ya guda uku. A cikinsu akwai Alhakam, sannan akwai Usman bin Abul As, sai kuma Affan. Waɗannan su ne 'ya'ya guda uku na Abul As. To shi Alhakam shi ya haifi Marwana na ɗaya. To shi ko Marwana shi ne uba ga Banu Marwana wanda suka zo a bayan Banu Abu Sufyan ko Banu Abi Sufyan, wanda daga kan shi Marwana bin Al-Hakam har zuwa ga Sauran wanda suka biyo bayansa har izuwa kan Umar ɗan Abdul Aziz, har izuwa wanda ya zo a ƙarshen su, to duk sun fito daga wannan gida. Shi kuma Abul As ya haifi Usman bin Abil As, shi ne ɗansa da ya fici ya shuhura a cikin wannan gida. Amma Affan shi ya haifi Usman ɗan Affan. Don haka da Marwan da Usman ɗan Affan haka suke ɗanwa da ɗan ƙani a wannan gida. Usman ɗan Affan shi kuma shi ne ya zama ya gaji kujerar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ƙara musu yadda. To wannan su ne a taƙaice wanda ake ce masu Banu Umayya, wanda 'ya'ya ne ga Abdu Shamsin. To idan muka koma gidan Banu Hashim kuma, Banu Hashim su ne dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fi kusanci da wa'annan. Su ma wa'annan suna da kusanci na nasaba ta kan Abdu Manafin. Amma shi Hashimu, kamar yadda muka faɗa a baya, ya auri Salma binti Amrin. Ita Salma binti Amrin sai ta haifi ɗa ana ce masa Abdul Muttalibi, wanda mun yi bayaninsa a can baya, ɗaya daga cikin shugabanni ababen koyi da su, kuma wanda yake jagaba wanda Larabawa suke ciruwa zuwa gare shi a lokacinsa, har da ƙissar Ashabul Fil wanda aka zo rushe ɗakin Ka'aba, duk a zamaninsa ne aka yi wannan abu. To shi Abdulmuttalibi, Allah ƙara masa yadda, yana daga cikin wanda suka jibinci Annabi a rayuwarsa, domin shi ne wanda mahaifin Annabi ya wafati ya rasu ya bar shi a hannunsa, shi kuma ya riƙe Annabi tsawon shekara 2 kafin ya rasu, Abu Ɗalibin ya ci gaba da ɗawainiya da shi. To shi Abdulmuttalibi ya haifi ‘'ya'yaye da yawa, amma saboda ƙarancin lokaci za mu takaita ne akan wanda muke da bayani akan su, tunda muna magana ne kawai akan salsalar gidan Annabi, tunda kan kakanninsa da iyayensa da kuma annabin da kuma 'ya'yansa. To don haka daga cikinsu akwai Al'abbas. Al'abbas ɗin nan ya zauna da Annabi, ya taimaki Annabi, ya yi duk abin da ake so a tare da ma'aikin Allah, kuma har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati ya bar shi. Kuma yana daga cikin baradai da suka taimakawa addinin Musulunci. Ya haifi Abdullahi ɗan Abbas, wanda sananne ne a gurin malaman hadisi da malaman tarihi. Yana daga cikin wanda suka fi ruwaitar hadisai a cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. To Abdullahi ɗan Abbas shi kuma shi ne ta tsatsansa ne Banul Abbas suka karɓi jagorancin Musulunci bayan rushewar daular Banu Umayya, wanda su kuma sun gabatar da jagorancinsu ne a Baghdad. Malamai suna cewa ma su ne suka kafa Baghdad. Wannan su ne su Harun Rashid da sauransu, su Mamun da wannan dangin nasu, da Abu Ja'far al-Mansur. Wannan duk jikokin Al-Abbas ne. An yi rubuce-rubuce a hadisai da suka nuna falalolinsu, musamman Suyuɗi ya kawo a cikin Tarihul Khulafa. Duk da wasu malamai suna ganin akwai hadisai da aka ƙirƙira a ciki maudu'ai, amma ala ayyi halin Banul Abbas ɗin nan suna da ƙaraba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta jini kuma na kusa, tunda jikoki ne na Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ɗa ne ga Al-Abbas, Al-Abbas ɗa ne ga Abdul Muttalibi. Don haka akwai wannan ƙarabar a tare da su da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa su ma a cikin su an sami abubuwa marasa daɗi da masu daɗin. Ala ayyi halin nan ba muhallinsa ba ne, amma dai abin da muke nunawa cewa idan muka duba tun daga wancan lokaci har zuwa lokacin Banul Abbas, Haka al'amuran suke juya tsakanin Banu Umayya da Banu Abbas. Kuma dukkaninsu in muka kalla za mu ga cewa asalinsu daga Abdumanafin suka taso. To bayan Al-Abbas akwai Hamza, shi ma ɗa ne ga Abdulmuttalibi. Hamza, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunarsa, yana ji da shi. Malamai suka ce ma kusan tare suka taso da Annabi, shekarunsu kusan ɗaya da Annabi, har ma tare aka shayar da su da Annabi alaihi salatu wassalam. Don haka Annabi ya saba da shi, ya saba da shi. To shi kuma ya yi shahada ne yayin da aka kashe shi a firgan daga. To don haka shi bai sami baya ba da za a ce ga 'ya'yansa ga jikokinsa, amma shi ma ɗayan daga cikin baradan musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa shugaban shahidai, sayyidu shuhada. Yana daga cikin farkon wanda suka fara yin shahada. Ba shi ne farko ba, amma yana daga cikin farkon wanda suka fara yin shahada, domin shi ya yi shahada ne a Madina. Akwai kuma sahabban da suka yi shahada a Makka, amma ana maganar a Madina, to a Uhudu aka kashe shi. Kabarinsa yana nan ana ziyarta. To bayan Hamza akwai Abu Ɗalib. Abu Ɗalib ɗaya daga cikin 'ya'yan Abdulmuttalibi. Abu Ɗalib radiyallahu an shi ma ya haifi 'ya'ya da yawa, kuma wasu daga cikinsu sun musulunta. Daga cikinsu akwai Ali al-Murtada, Sayyidina Ali kenan, karamallahu wajahu alaihi salatu wassalam, wanda shi kuma Sayyidina Ali Annabi ne ya riƙe shi. Sakamakon Sayyidina Abu Ɗalib ba mawadaci ba ne a cikin dukiya ta kuɗi, gashi kuma da 'ya'ya da yawa, sai 'yan uwan suka yi tunanin shawara ya kamata a rage masa nauyi, wannan a ɗaɗɗaukan masa ƙananan 'ya'yansa haka. To daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sai ya ɗauki Sayyidi Ali. Dan haka sai ya tashi a gidan Annabi gaba ɗayan rayuwarsa tare da Annabi ya yi ta. Dan a cikin malamai akwai malaman ma da suke ganin in an tashi rubuta 'ya'yan Annabi a sa Aliyu a ciki, domin baya ga ƙanin Annabi, sarkin Annabi, ɗa ne ma na Annabi, domin a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu duk tarbiyyar da ya samu. To bayan Imam Ali akwai Khawla, wato akwai su Ja'far at-Tayyar, akwai su Aqilu da sauransu, da akwai kuma su Aqilu da sauransu, waɗanda duk 'ya'ya ne ga Sayyidina Abu Ɗalibin, Allah ƙara masa yadda, wanda babu wani mutum a duniya da ya jibinci manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jibinta ta karamci, ta mutuntaka, ta ƙauna irin Sayyidina Abu Ɗalibin. Tunda tun daga lokacin da kakan Annabi ya wafati, Annabi yana shekara 8 a duniya gaba ɗaya. To tun daga shekara 8 ɗin nan sai da Annabi shekara 50 da kusan 2 a hannun Abu Ɗalibin yake. Duk jibinta da wilaya da abin da duk ya kamaci kulawa, to Abu Ɗalibin shi yake wa ma'aiki alaihi salatu wassalam. Har malaman tarihi suna cewa baya iya bacci sai ya ɗauko Annabi ya sashi a cikin bargo, baya iya fita cikin abokansa sai ya kama Annabi sun tafi da shi. Har kasuwanci in za shi yana sa Annabi a gaba su tafi tare da shi. Ya nuna ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauna, matuƙar ƙauna. To sai a cikin gidan Abdulmuttalibi to akwai Abdullahi, wanda a darasinmu da ya wuce mun yi dogon bayani a kai. Abdullahi alaihi salatu wassalam ya auri Amina alaihi salatu wassalam. To sai Allah ya kaddara ba su taɓa haihuwa ba dama a duniya, ba su taɓa aure ba a duniya, sai wannan auren da suka yi suka haifa ɗa guda ɗaya, shine ma'aiki alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da ya, ba shi da ƙanwa. Hikima ce ta Allah kuma ta tattare wannan domin an tare kowane janibi don a tsarkake nasabarsa. Idan ya kasance Annabi yana da ‘yan uwa da yawa, wataƙila za a iya shigar da shubuha a cikin zuri'ar. To sai Allah ya kasance sai ya sa shi kadai alaihi salatu wassalam shi kadai ne wanda Mahaifiyarsa ta haifa, shi kaɗai ne wanda mahaifinsa ya haifa, kuma suna gama aikin da ya kasu duniya suka koma ga Allah. Wannan shine abu mafi ban mamaki. Sai na Abdullahi yana gama ajiye amana da aka bashi da wata 2 Allah ya karɓe shi. Sai da Amina ce da ta gama yaye shi, ta fara tarbiyyarsa, ya kai munzalin da Allah ya ga ya dace ta dawo zuwa gare shi, to sai Allah ya karɓe ta, sai ya bar Annabi dan Ubangiji ya jibinci labarinsa shi kaɗai. Shi yasa uwar muminai Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni Ubangiji na shine ya ladabtar da ni kuma ya kyautata ladabtarwar da ya mun. Dan haka ya tashi a cikin tarbiyya ilahiyya. Shi yasa za ka ga ya zama wani iri. Shi yasa a Alfazazi yake cewa a cikin Ishiriniya ko yake cewa wa anna yugibal qalbu quddisa bisharhi, yaya zuciyar da aka tsarkake ta da alam na sharah laka sadrak za ta ɓuya gaburan taraki zuwa ga Ubangiji. To an riga an masa duk abin da za a yi masa. Allah ya zama shine ya jibinci rayuwar Annabi tunda ya ɗauke mahaifansa. To wannan a taƙaice su ne zuri'ar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama mafi kusanci. Akwai dangogi wanda suke na nesa ne ba su kai wannan kusanci ba, amma waɗannan su ne mafi kusanci domin kakanni suka haɗa da kuma iyaye da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Don haka idan muka kalli nasabar, za mu kalle ta duk wanda suka fito a gidan Abdulmuttalibi, in ka kalle su barada ne. Duk da a cikinsu an samu wanda ba su yi imani ba a cikin 'ya'yan Sayyidina Abdulmuttalibi, amma mafiya yawancinsu sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma sun rasu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama a aiko shi, amma tare da haka suna nuna ƙaunarsu ga Annabi. Da abin da ya taso na kafirai da mushrikan Maka suna ba wa Annabi kariya. Tun ma lokacin ana tsoron shiga musulunci, suna kare ma'aikin Allah, ba sa bari komai ya taɓa shi. To don haka idan mun ga wannan a nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to abin da ya mana saura yanzu shine sai mu ga to shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya auri a Nana Khadija, ‘ya'ya nawa suka haifa, kuma matansa nawa ne, dawa dawa ya aura? To shine za mu gane. To shine cikar bayaninmu akan nasabar Annabi alaihi salatu wassalam. Amma dai abin da aka yi ittifaki a kai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haifi ɗa bakwai a duniya. Ɗa bakwan nan shida ‘ya'yaye ne na Nana Khadija alaihi salam. Guda ɗaya shine Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, ɗa ne na kuyangar Annabi Mariya al-Qibtiyya alaihi salatu wassalam. To wa'annan su ne ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jikoki kuwa suna da yawa, da jikokin jikoki. Wanda su wayannan ‘ya'yan kowanne za mu bi su ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah, mu ji rayuwarsu da shekarunsu. Amma kafin nan mu gane cewa Ubangiji ya yi kuma wata hikimar yadda da ya tashi sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi shi shi kadai, ba shi da ɗan uwa, ba shi da wa, ba shi da ƙani. To sai ya yi ‘ya'yansa, sai kasance Annabi ya haifi ‘ya'ya, amma sai aka bar ta inda zuri'ar za ta fita, sai aka bar na Fadima ita kaɗai ce, kuma ya kasance mace ce. Ashe sirrin dan a fitar da zuri'a ta kanta. Kaga duk wanda ya taso daga baya ya ce shi ma jikan Annabi ne, sai aka ji baya cikin zuri'ar Fatima, to kaga ashe ba jinin Annabi ba ne. Idan da Allah ya bar sauran 'ya'yan Annabi 'yan uwan Nana Fatima alaihi salam, to kaga bishiyar za ta yawa, za ta yawa. Masu son shigar da son zuciya za su iya amfani da wannan damar su shigar da son zuciyarsu, su nuna suna cewa suna cikin zuri'ar Annabi, wanda ita kuma zuri'a ce wadda Idan baka cikinta baka ciki. Kamar carbi ne da aka zara 'ya'yansa, wannan aka zara zare, wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan, sai aka rataye. Kai kuma sai ka zo da naka ƙwallon carbin guda ɗaya sai ka ɗamfara da su. To kaga ba za ka zama a ciki ba, da an motsa carbin faɗuwa ƙasa za ka yi, baka ciki. Zuri'a ce da Allah kawai shi ya tsara ta, shi ya shirya ta, ya shigar da wanda yake so ciki. Zalika fadlillah yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Wa'annan kakanni na Annabi, tare da mabambantan ra'ayi da yake tare da su tun kafin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkaninsu wani abin sha'awa, tun a lokacin kafin zuwan ma'aiki suna da wani tsari na zumunci, cewa duk abin da ya shafi wani ya shafe ni. Ba sa yadda su gabatar da wani uzuri sai a shugaban kabila. Su haka suke, mahaifi to shine shugaba, idan ya mutu to babba a cikin dangi shi yake ɗaukar ragamar wannan jagorancin zuri'ar gaba ɗaya. Don haka ba za ka taɓa samun an yi saɓani in banda a cikin tarihi can baya da aka yi magana an taɓa samun saɓanin tsakanin 'ya'yan Abdulmanafin har ta kai ga yaƙi ba. To in banda wannan shi ma kuma aka samu aka yi sulhu, to ba taɓa samun saɓani ba a gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a gidan kakanninsa. Duk abin da ya taso suna da tsari na haɗin kai, na idan babba ya zartar da hukunci, yanke shawara, to kowa a kansa yake, ba wanda yake saɓawa, ba wanda zai gaban kansa ya wani abu sai yayi shawara da shi. Idan za a ɗaura aure, shi wannan shugaba a cikin gidan to shi yake zama shine jagoransu, shi zai ɗaura aure. Idan bayar da auren zai yi, to shi ne ko ‘yar wace ce shi ne zai ba da ita. Wannan shi yasa ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi aurensa da Nana Khadija, za a gaji cewa ko a tarihi su dangin nasa su suka haɗu, wani ya kawo Annabi rawani, wani alkyabba, wani sadaki, haka dai suka haɗu suka zo suka mara wa Annabi baya yi aure. To kuma duk haka suke dama tun kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana da kyau mu koyi zumunci da haɗin kai a cikin zuriyar Annabi. Gashi a lokacin ba magana aiki, kusan da aka yi auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija, za a ga cewa ba a aiko shi ba a lokacin, amma suna da zumunci, suna da haɗin kai, suna da son junansu, kuma sun yadda duk abin da ya shafi ɗaya to za su yi rantsuwa a kansu cewa za su halaka akan mutum ɗayan nan. Wanda yake nuna irin haɗin kansu. Mutum ba zai ce a ba ruwana ba, su sun yadda dangi ɗaya ne, ‘yan uwa ɗaya ne, kuma zumunci abu ne da yake da muhimmanci. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa zumunci yana ta'allake, yana rataye a cikin al'arshi, yana Ubangiji ka sadar da wanda ya sada ni, Allah ka yanke wanda ya yanke ni. To shi yasa Annabi ya taso a gidan zumunci. In aka bi tarihinsa za a ga mutum ne mai son zumunci, mutum ne mai son ƴan uwansa. Har kafin su musulunta Annabi yakan kai musu ziyara gidajensu. In ba su da lafiya Annabi yana duba su, in sa neman taimako Annabi yana ba su kuɗi, kamar yadda aka gani a cikin tarihi. To wannan yake nuna mana lallai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Dan haka idan kana dan uwa, abin da malamai suke cewa in dai dan uwanka ne to ba a zancen cewa wannan uwan mu ɗaya da shi, wannan uban mu ɗaya da shi, wannan uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, shaƙiƙi kenan, wannan li'ummi, wannan li'abi, wannan dan ƴar uwar baban mu ne. A'a, ba a wannan magana sai in an zo raban gado. Duk dan uwanka dan uwanka ne, in dai kun haɗa jini da shi to dan uwanka ne. To abin da yake damunsa zai dame ka, abin da zai cuce shi zai cuce ka. Mu yi koyi da wannan ziri na zuri'ar gidan Annabi, haka suke su ɗan farewa juna da san juna tun daga farkon tarihin da muka taho. Za mu ji yadda suke da tsari mai kyau. Za ka ji an ce wane a gidansa ake ƙulla tutar yaƙi, wane in za a yi shawara a gidansa ake yin shawara, wane idan lokacin aikin hajji yayi wane shine yake shayar da alhazai ruwa Zamzam, wane shi yake ciyar da su abinci, wane shi ke kula da ɗakin Ka'aba ɗin da buɗe shi da rufe shi da share shi, wane shi yake kula da sakawa Ka'aba riga. Kowanne an ba shi responsibility ɗinsa, abin da zai kula da shi zai yi akai, kuma ba wanda zai shiga wa wani aikinsa. Kuma in ana neman taimako to.
To gaba ɗaya za a haɗu a yi. Ko lokacin da rijiyar Zamzam ta kafe, aikin gayya suka yi, 'ya'yan Abdulmanafin suka haɗu suka tono rijiyar Zamzam, suka yi mata aikin gayya, suka yashe ta, ruwan ya dawo. Don haka wannan yake nuna mana in dai muna son mu samu haɗin kai a junanmu, to sai mun yi zumunci. Mu kasance duk abin da za mu, wannan yana kallon wancan a matsayin ɗan uwansa. Annabi ai ce mana yi ma ba ma magana zumunci ake ba, magana ce ake yi ta yan uwantaka general ta musulunci. Annabi ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya zage shi, kada ya cuce shi. A wani hadisin annabi ce kar ku juya baya, kar ku yi hasada, kar ku yi gaba. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. To ya kuma wanda yake musulmi kuma dan uwanka na nasaba na jini, to min babu aula ya zama shine dan uwanka mafi kusanci da kai, wanda za ku yi zumunci da shi. Abinda duk ya shafe shi ya shafe ka, abinda ya dame shi ya dame ka. Kuma ka taimake shi in kana da iko, taimako na tattalin arziki, taimako na ƙarfi. Kamar yadda ɗaya daga cikin iyalan annabi ta zo ta ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, gona ta ai bawa na ko kuma baiwa ta wanci na yanta ta, ta tafi. Sai annabi ya ce da ba dan kin yanta ba da kin yi shawara da ni, abinda zan ce miki ki yi shine ki ɗauke ta ki kai gwaggwannin ki ita ta yi musu hidima. Ma'ana kaga annabi ya nuna mata zumunci, ta bawa ɗan uwanta na zumunci ya fi ta yanta ta. Don haka shi kansa wannan zumuncin a zaune yake da kafarsa a cikin tadodi na musulunci. Mutumin da baya zumunci to za ka ga ya samu naƙasu a cikin wato tafiyarsa ta musulunci. Mutumin da yake sada zumunci yana samun ƙari a rayuwarsa, kamar yadda ya tabbata a hadisi Buhari ya ruwaita cewa ana ƙara wa mutum tsawon rai. Malamai suka ce tsawon ran nan sai a ba shi dama ya yi aikin da zai a shekara 10 sai ya yi shi a shekara 5. Wasu kuma suka ce a'a, tsawon ran ne hissan wa ma'anan, in shekara 10 Allah ya rubuta masa zai, sai ya mai da 15 ko 20. Allah yana ƙara wannan tunda yamullahu ma yasha wa yusbit wa indahu umul kitab, in ya ga dama duk zai iya yin wannan. Ala ayyalin a ƙarshe a mu gane cewa yawa a cikin zuri'a ko ƙanƙanta ba shi ake so ba, albarka ake so. Domin in aka kalla gaba ɗayan duk wanda kuma ya biyo bayan annabi ta ma'anar zuri'ar annabi, za a ga ta kan mutum ɗaya ya biyo, shine Fatimatu Zahra alaihi salam. Kuma gashi har yau har Allah ya naɗa duniyarsa za a yi ta ganin akwai ƴaƴanta, akwai ƴaƴanta, tare da cewa ita kaɗai ce ta wanzu ta fitar da zuri'arta ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To lokaci ya yi mana halin nasa, in Allah ya kai mu a darasinmu na gaba za mu ɗora inda muka tsaya. Allah ya ba mu albarkar annabi da albarkar gidan annabi alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum